Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikin ɗan adam. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lokutan da muka ba da, daga misalin ƙarfe 10 na safe insha Allahu za ku same mu har ƙarfe 6 na yamma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu, ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mana ci gaba da arziki mai amfani, ya aurar da matayenmu, 'yan matanmu nake nufi, da zawarawanmu waɗanda suke neman miji, Allah ka ba su nagari. Maza daga ciki wanda suke neman aure ta gari, Ubangiji Allah ka ba su. Waɗanda kuma ya zamanto su ƙari suke so cikin maza, Allah ka ba su ta gari. Wannan title ne na abubuwan da mace bai kamata ta yi a gaban mijinta ba. Idan dai kina so ki tsare mutuncinki da ƙimarki da darajarki a matsayinki na 'ya mace, ga wasu siffofi kar ki sake ki yi su a gaban mijinki. Waɗannan siffofi sukan ɗebe ma mace ƙima da daraja a gaban mijinta duk yanda yake santa. To bai kamata ba a ce kin yi waɗannan abubuwa domin tsira da mutuncinki, domin kuma tsira da wato zamantakewa aurenki da kuma samun daraja a shi idan mijin naki. Abubuwa ne wanda masu sauƙi, idan kika ce za ki bar su, za ki iya barin su, ba su da wata wahalar bari. Sai dai kawai idan kin sa ma zuciyarki ki ba wanda ya isa ya sa ki, ba wanda ya isa ya hana ki, to dama can baki ɗauko zaman lafiya a gidan mijinki ba. Domin mijin nan shine miji, ba kuma ki da wanda ya fi shi. Yana da wani matsayi, ya kai wani matsayi wanda ba wanda yake da shi tunda har ya aure ki, ya ɗauki hidimar cinki, shanki, suturarki, rashin lafiyarki, karatunki, iliminki, duka ya ɗauka ya ce shi ya ji ya ji zai iya. Gurin kwananki da komai, ba abin da yake so ki sai dai ki zauna a ɗaki ki yi ibadar Allah, ɗan hidindimun da za ki masa wanda ba su taka kara sun karya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake bari, musamman ku yi haƙuri. Kullum na zo gaɓar nan sai na faɗa wallahi, tunda ni ma ciki nike kuma tsagwagwa nike, tsakiya nike, ni ma har wuya na kai, bahaushe ne ni gaba da baya. Na san halayenmu sarai, wanda duk abin da zan faɗa akan halayen bahaushe, ku da kuke saurare na wallahi kun sani, ba kuma ba da mu muke ba, a muna yi ne domin mu gyara, Allah ya sani. Saboda haka waɗannan halaye da zan lissafa kwata-kwata ba a son ki ko ɗaya a gaban mijinki. Na farko shine kar ki riƙa yin tsifa a gaban mijinki. Ki ɗauko tsifa, musamman idan kan yayi duku-duku, ki ɗauko mijinki na zaune kawai ki zo kina ta ciz ciz ciz, bai kamata ba. Kai ko bai yi duku-duku ba bai kamata ba, saboda ƙila a lokacin yana cin wani abu ko yana shan wani abu, gashi zai iya shiga cikin wannan abu. Gara ma ki ce masa, wane ina son a yi min tsifa. Gara ya yi miki da kanshi da ki zauna a gaban shi kina yi, musamman ma idan shi wannan kitson ya tsufa. Sannan na biyu, kar ki sake ki riƙa yin ɗaurin ƙirji a gaban mijinki in dai ba za ki shiga ban ɗaki ki wanka ba ne. Saboda ɗaurin ƙirji yakan canza siffan mace, fasalinta dukkanta sai kaga ta yi wani dagwal-dagwal haka. To bai kamata ki riƙa ɗaurin ƙirji a gaban mijinki ba. Kar ki yarda ki riƙa tauna ƙashi in an ci abinci, kuna cin abinci ki ta tauna ƙashi. Ko kun san yadda tauna ƙashi yake canza ɗabi'ar ɗan adam, ko ƙashi ko rake duka bai kamata ba ki riƙa sha a gaban mijinki. Ba wai laifi ba ne, a'a, yakan sa yanayinki ya canza. Kuma mazan kala-kala ne, wani wannan abin sai ya birge shi, wani kuma wannan abin sai ya ba shi haushi. To ba a san wani mijinki wani iri ba ne, gara kake. Ina fata an fahimta. E, tauna ƙashi ko shan rake bai kamata ba. Sai na gaba, kar ki yadda mijinki ya gane cewa ke mai yawancin tsiya ce. Allah ya yi miki ci. Ya gane ke in aka loda abinci in kika fara haɗiya sai ka ce maciji. Gara ma ki bari idan tare ma kuke ci kenan.
Kafin ya dawo ki zuba ki abin ganki ɗan daidai gwargwado. In ya dawo kuka zo za ku cikin ga sai ki balance, sai a daidaita. Amma ya gane kin zuba, kin haɗiye, kin je kin ƙaro, kin haɗiye a gaban shi, a to za ki iya samun matsala. Sannan mace, dan Allah ina ƙara ba ku shawara mata, kar ki kuskura ki riƙa yin gyatsa a gaban mijinki. Eh, ki riƙa yin gyatsa daga a gaban mijinki. Kai ba gaban miji ba ma, kowaye ma ba daɗi. Bai kamata ba, ɗabi'a ba ce kai ta gyatsa cikin mutane. In ka kalle ka ba za a ɗauke ka kamar sakarai haka, za a ɗauke ka irin wawan nan. Kai ƙoƙari ka danne ta. Akwai lokacin da in ta zo ba yadda za ka yi, amma dai wannan ya zama maka sabo duk in ka shiga cikin al'umma. Allah akwai wasu bayan Allah ga a cikin sallah, wallahi ana son sallah ya kuma ya yi ta, yi ta maimaitawa. Wannan bai kamata ba. To bare mace a gaban mijinta. Sannan abu na gaba, kar ki kuskura ki yi hutu a gaban mijinki. Hutu a yarenmu an fito da shi ɓaro-ɓaro shine fitar iska. In an ƙara warware shi gaba ɗaya shine a ce tusa. Kar ki kuskura ki riƙa yin tusa a gaban mijinki, domin kina yin tusa a gaban shi, shi ma sosai sosai mutuncinki zai yi ƙasa, ƙasan ƙasa ƙasa kuwa. Domin yin tusa a gaban ba ma miji ba ko gaban waye, wato mutuncinki zai zube. Sannan abu na gaba, wato kar ki kuskura ki riƙa yi masa ƙarya. Ya zamanto ke ya riga ya gano ki ke maƙaryaciya ce. Duk lokacin da za ki magana sai kin kantaro ƙarya. To wannan kantaro ƙaryan zai zuba miki da mutunci. Kar ki zamanto mai ƙarya, ki ta ƙarya, to wannan ma ƙaryan yana zuba miki da mutunci. Sannan abu na gaba, kar ki zamanto koyaushe zaki a gaban miji zaki ɗauko abu kina sakace, ki ta sakace kacal kacal kacal. Akwai sakace wanda ya kama an gama cin abinci wani abu ya ɗan maƙalƙale, za ka ga ka ɗauko abin, har ma abin yana nan a kusan wajen cin abinci ake aje shi, saboda wannan dama lokacin buƙata ne. Amma ta haka nan kawai saboda tsabar isa ko wani shi yanci ne zai ga mace ta maka tsinke a baki. Kana magana da tana, kana magana da tana sama da shi, tana ƙasa da shi, ta zai ga ya cal cal cal. Wannan ba ɗabi'a ba ce, ko ba a gaban miji ba wallahi. Biki ba biki haɗu ba. Kamar masu cin cingam ne, kas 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 kas. Waɗannan dama akwai nau'in da ake dangana musu, amma wannan ba ruwana. A bai kamata ba ki riƙa sa kuci, ko kuma ki zo gaban mijinki. Yawwa, sannan abu na gaba, ko kuma ki zo gaban mijinki ki ta soshi soshi, ki sosa nan, ki sa hannunki nan, ki sa hannunki amma da ki ta kurku kurku kurku. Wannan kwata kwata bai kamata ba. Eh, sannan kuma na abu na gaba, kar ki kuskura ki zamanto mai zagi, mai ashariya. Subhanallah, wannan ba ɗabi'a ba ce. Akwai lokacin da rai yake ɓaci ake yin irin waɗannan abubuwa, amma a matsayinki na mata wadda take da 'ya'ya take ba da tarbiyya, bai kamata ba a riƙa jin ashar, subhanallah, yana fitowa daga bakinki. Ko mun ɓacin ran da za a yi maki ki danne in dai a gaban mijinki ne. Kar ki zamanto mai ashar da tsinuwa da zagi a gaban mijinki. Ki yi ƙoƙari ki danna zuciyarki domin za ki tsira da mutuncinki kuma za su ƙara samun daraja a gaban mijinki. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da na tsakuro waɗanda ya kamata mata su kiyaye su, kuma na yi imani duk macen da ta ji wannan ta kiyaye za ta ƙara samun daraja 100% gaban mijinta, kuma zai ƙara riƙe ta gam-gam, ya zamanto kuma ta maye da tsafta da sauransu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Sai kuma abubuwan da ake so ki yi a gaban mijinki, shi kuma zan zo muku da shi. Yanzu na ba da bad, zan kawo good, wato zan kawo mai kyau. Yanzu dai hani muke, karki waɗannan abubuwan a gaban mijinki. Za mu zo miki kuma da abubuwan da ya kamata ki yi a gaban mijinki wanda zai ƙara miki daraja, ya ƙara miki ɗaukaka, ya ƙara miki soyayya da ƙauna a gaban shi. Allah ya sa ku faɗa kamata ku ci gaba da irin waɗannan abubuwa da muke gaya muku domin mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya muku albarka, ya gyara muku gidajenku, ya gyara muku mazajenku, ya zaunar da mazajenmu lafiya da matayenmu, duk mu zauna lafiya domin samar da al'umma ta gari. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.